Shine abin da yake da hadari. Wallahi sukan sunna yana gadarwa da mutum mummunan makoma ranar tashin kiyama. Da haka ya kamata mu yi hattara. Cewa ba zan iya yin aiki da ita ba, wannan daban. Sunna ce ba zan iya yin aiki da ita ba, amma in soke ta, in soke hadisin annabi, sannan in ce mutane dole su rabu da shi. Aljanu fa suka ji karatun annabi a cikin sallah daga cikin salloli, suka musulunta, suka je suka fara wa'azi, annabin ma bai sani ba. Wace mazhaba suka bi? Aljanu ga suratul Ahqaf, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, suna sauraron me? Falamma hadaruhu qalu ansitu, da suka zo suka ce wa junansu ku yi shiru, ku yi shiru. Falamma qudiya, yayin da aka kammala karatun, wallau ila qaumihim munzirin, suka tafi wajen mutanen su suna gargaɗi. Qalu ya qaumana, har sun zo masu wa'azi, ya ku mutanen mu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim, ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Annabi ba bai san sun yi wannan ba har sai da aka saukar da qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bi. Wace mazhaba suka yi? Musuluncin su yayi ko bai ba? Waɗannan abubuwa ne masu sauƙi in za a tattauna a kansu. Abinda ba a so rigima cikin addini, a tattauna ta ilimi. Hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Musulunci baya ginuwa akan zage-zage, sai na hana wani wa'azi, sai na ce wani kare ce kar ku saurari wani. Faɗi naka in faɗi nawa, mu barwa jama'a hukunci. Wanda ka ja ce a hana kowa a rufe kanti a kasuwa, yana da shago, sai ya ce a rufe dan a zama ɗaya. A kona kasuwa, to bai da shago a ciki. A buɗe kasuwa kowa ya kaɗawa hajarsa ƙararrawa, to ya san yana da hajar da jama'a za su so. Wannan shine magana. To da haka ya jama'a mu kwantar da hankalinmu. Wallahi ni a matsayina na Ja'far ban taɓa ɗaukar ga wani mutum wannan ahlus sunna ne wai in ji abokin adawa na ne ko makiyina ne ba. Sai dai shi ya ɗauke ta da kansa. Ko da ya saba mu akan fatawa, saba ma akan fatawa ba nuna cewa ya saba addini, dan ni ba ni ne addinin ba, mabiyin addini ne ni. Da haka dan na saba masa kare ɗauka na saba addini, amma ka ɗauka cewa dan na saba ma na saba addini, wannan ya zama son zuciya kenan. Aljanu suka musulunta shi kenan ba su bi kowace mazhaba ba. Abubakar da Umar wace mazhaba suka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bi. To ya kamata mu kiyaye wannan. Sannan idan mutum ya ɗauka yanzu da zaka tambaye dukkan wani musulmi a duniya, kai dan mazhaba ne? Eh, mazhabar malikiya nake bi. Madalla. Dan mazhabar Abu Hanifa zai shiga aljanna ko ba zai shiga ba? To dan mazhabar Shafi'i zai shiga aljanna ko ba zai shiga ba? Dan mazhabar Ahmad bin Hanbal zai shiga aljanna ko ba zai shiga ba? In ka ce ba zai shiga ba, kawo hujja. Ah, ka yadda zai shiga, ashe kenan yayi addinin da ba malikiya ba, kuma ya ka yadda addinin sa yayi. Idan ko ka ce a'a, yo ai wannan ya fara zuwa, a'a to a nan ƙasar ka azarika ta fara zuwa shekara 300 da wani abu, wanda suka kawo addinin ma ya dariƙa ne. To tunda shi a dariƙa ta daɗe ba sai a bi ta ba. Ina fata an fahimta. Ta daɗe, za haka kar a kawo mata canji, haka aka samu mutane suna yaƙi su da abun su. Kaga wannan ba hujja bace ba, hujjar malamai bace ba, wannan hujja ce kawai ta mutane masu magana akan titi. Amma hujjar malanta ba a cewa wai da an daɗe ana abu, dadewa ana abu sai mun shirya addini. Abubuwa ne masu sauƙi, amma in za a tattauna a kansu tare da son juna, tare da ƙaunar juna, tare da mutunta juna, ba tare da hargowa ba, ka kawo hujja, ka kawo dalili, in kawo hujja, in kawo dalili. In abu ya shafi mutane su ji, in abu bai shafi mutane ba, a wani conference da za a kirawo dukkan malamai, kai zo ka gabatar da fefa ka kare maganar ka. Duk wanda masu surutun a ce an baka awa ɗaya, gabatar da fefa ka kare abin da kake faɗa, ka kawo hujjoji Qur'ani da hadisi da kadojin ilimi. Ni ma in gabatar da fefa, wannan fefar da taka in muna so a kimanta su kar ayi alƙalanci a Najeriya, mu aika Saudiya, can ne Abubakar addini, Abubakar Ahlus Sunna, ayi hukunci akan wannan fefar da wannan a ba da maki a kawo. Ba shi kenan ba, adalci kenan. A abin nan da muke rigima akan shi, da wanda ya ce abu mazhaba, da wanda ya ce kar abu mazhaba, yanzu duk mu ɗauka ba mu sani ba. Akwai attaches office da ke ƙarƙashin Saudi Embassy ko Harkar addini suke kula da ita. Yace da Allah muna neman a turo mana malamai daga haram, daga Makka ko Madina, daga Jami'atul Islamiyya, daga Al-Azhar University, daga International University na Malaysia, a'a daga kwamitin Rabita, su turo mana malamai a zuwa tattauna akan matsalolin nan. To kaga wannan ya nuna ana son addini kenan. Amma dole ka barnawa, to baka in barnawa ba kai mun adalci ba. Dole in ka barna ka ƙarfi da yaji ba tare da hujja ba, ni ba maka adalci ba. Da haka yan uwa, ba na so in tsawaita mana da yawa, ko ba zan ci gaba da wata tambaya ba. Da a hakikanin gaskiya na gaji, kawai ƙarfin hali nake da wani hakilo da magana da ƙarfi, wallahi na gaji, tsakani da Allah na gaji. Amma fata na abin da na faɗa na daidai Allah sa mu yi tarayya cikin lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah shi yafe mana. Ya Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ya Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Kuma akwai wani ƙalubale da nake wa dukkan wanda muka saba da su kan fatawa ko kan ra'ayi ko kan matafiya, nake cewa in sun isa su yi addu'an nan da zan yanzu. Ya Ubangiji, in mu ne muke kan gaskiya, ya Ubangiji ka taimake mu ka ba mu agaji. Ko kuma a madadin haka, ya Allah, cikin mu da wanda ya saba mana, duk wanda yake kan gaskiya ya Allah ka taimake shi, duk wanda yake kan ƙarya, duk wanda yake kan kuskure, ya Ubangiji kar ka bashi nasara, ya Ubangiji kar ka taimake shi, ya Ubangiji kar ka agaza masa. Dan Allah in sun isa su yi wannan addu'ar gobe. Abu ne mai sauƙi, ban ce mu ba. Wanda yake kan gaskiya Allah ka taimake shi, wanda yake kan ƙarya Allah wargaza aniyarsa. Wannan shine magana ta adalci kenan, baka ce kai kowa ne kowa ne ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.